Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai dacin ta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 23 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce a shirye take domin shiga babban zaɓen da za a yi a shekarar 2027 da ke tafe. Babban sakatare na jam'iyyar Samuel Anyanwu shi ne bayyana haka a ƙarshen makon da ya wuce, ya ce sun gamsu da shirin da suka yi domin tunkarar babban zaɓen da ke tafe. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce 'yan arewa a shirye suke tsabu domin sake zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnan ya ce 'yan arewa ba za su karya alkawarin da suka ɗauka ba, yana mai cewar ayyukan da shugaba Bola Tinubu ke yi zai sa ya yi gaggawar lashe babban zaɓen da za a yi a shekarar 2027. Tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin harkokin siyasa Hakim Baba Ahmed ya ce nan da lokaci kankani arewa za ta bayyana matsayarta kan ɗan takarar shugaban ƙasa da za ta marawa baya. Yan wato ya bayyana haka ne a wani bidiyo da ya karaɗe kafofin sada zumunta, wanda ya ce babu wani shugaba da zai iya lashe zaɓen shugaban ƙasa ba tare da ya samu goyon bayan 'yan arewa ba. Sannan 'yan arewa a yanzu kansu ya waye bayan ɗaukar lokaci suna shan wahala. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun kuɓutar da mutane 10 bayan da aka yi yunkurin garkuwa da su a hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Abubakar Sadiq Aliyu shi ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar, ya ce lamarin ya faru ranar Asabar a marabar Bangori kan babbar hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kwara ta gargaɗi maniyata kan ɗaukar hoto a jikin ɗakin Ka'aba. Alhaji Abdulsalam Abdulkadir, babban sakatare a hukumar, shine ya bayyana haka a yayin taron wayar da kai ga jami'an hukumar, wato da ga maniyata, wanda aka yi a Ilorin, babban birnin jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.